نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri namu na addu'o'i da abin da suka ƙunsa na ma'anoni. A darasinmu da ya gabata ko zaman da ya gabata, mun yi magana akan fa'idojin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. To yau ma insha Allahu ta'ala za mu ɗora akan inda muka tsaya. ‘Yan uwa masu albarka, daga cikin fa'idojin da ake samu wurin ambatan Allah shine ambatan Allah a nan duniya yana zamtowa wanda ya ambace shi a lahira tamkar wata shuka ce da ya yi a gidan aljanna. Domin hadisai da dama sun tabbatar da cewa aljanna fili ce fetal, wanda ya so ya yawaita shukarsa a ciki to ya yawaita ta da ambatan Allah. Bisa bambancin zikiran da suka zo wurin menene yake zamtowa bishiya a aljanna ɗin. A wani wurin aka ambaci ambatan kawai a dunkule, ba a faɗi me mutum zai yi ba. A wani wurin kuma aka yi fashin baki aka ce la haula wala quwwata illa billah. To lalle yana cikin fa'ida mai mahimmanci shine kasancewar ambatan Allah ɗin ya zamto wato bishiya wadda mutum zai sha inuwarta, ya sha dausayinta da sanyinta ranar gobe alkiyama. Ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi, hadisin Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, Allah ta'ala ya ji kansa da rahma, wanda da yawa daga cikin malaman hadisi sun inganta, kamar al'allamatu Nasiruddin Al-Albani, Allah ya ji kansa da rahma. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labari, ya ce a daren da ya Isra'i ya haɗu da Annabi Ibrahim Khalilur Rahman alaihi salatu wassalam. Ya ce sai Annabi Ibrahim ya ce, ya Muhammad, ya kira shi da sunansa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare su. Ya ce, iqra ummataka minni salam, ka ce ina gaishe da al'ummarka. Wa akhbirhum anna aljannata tayyibatu turba, ka ba su labari ka gaya musu ƙasar gidan aljanna mai kyau ce, ƙasa ce wadda duk abin da aka sa a kanta to yana fitowa, ƙasa ce mai ban ƙaye mai ban sha'awa. Azbatul ma, ruwan gidan aljanna ruwan daɗi ne, ba shi da zartsi, baya yin gishiri-gishiri ko kanwa-kanwa, ruwa ne mai daɗi. Wa annaha qi'an, sannan kuma aljanna fili ne fetal. Wa anna ghirasaha subhanallah, shukar da mutum zai a wannan filin shine ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Walhamdulillah, ko ya ce kirari da yabo su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Wala ilaha illallah, ko ya ce babu wanda ya cancanta a bautata mai da gaskiya sai Allah maɗaukakin sarki. Wallahu akbar, ko ya ce Allah ta'ala shine mafi girma. Al'imamu Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne mai inganci. Lallai ‘yan uwa masu albarka, za mu ga yanayin yadda aka ambaci cewa ana yin shuka a aljanna a cikin wannan hadisi, kuma a ƙarshensa aka gaya mana irin zikiran da za mu yi domin mu rabauta da wannan shuka, shine subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wa'annan kalmomi masu albarka wanda a wasu bayanan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce suna cika ma'auni ranar gobe alkiyama. A wani lafazin kuma ya ce inda abin a ce auna su za a yi to nauyinsu ya kai ya cika tsakanin sammai da ƙasai. Duka wannan yana nuna maka irin ma'anoni da nauyin da ambatan Allah maɗaukakin sarki yake da shi a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya zo a cikin Musnadil Imami Ahmad da sanadi mai inganci, hadithin Abu Ayyub al-Ansari, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Yake cewa a daren da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya Isra'i, Ya wuce Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Da ya zo zai wuce, sai Annabi Ibrahim yake tambayar mala'ika Jibril, ya ce, "Tare da wa kake haka?" Sai ya ce, "Ai hadha Muhammad." Ya ce, "Ai wannan Annabi Muhammad kenan." Sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake ce masa, "Mur ummataka falyukthiru min ghirasil janna." Ka umarci mutanenka su yawaita shuka a gidan aljanna. Fa inna turbataha tayyiba, domin ƙasar gidan aljanna mai kyawu ce. Wa ardaha wasi'a, sannan kuma ƙasar gidan aljanna tana da yalwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tambaye Annabi Ibrahim, ya ce, "Wa ma ghirasul janna? Yaya shukar aljanna take?" Sai ya ce, ko kuma me za a faɗa a yi shuka a aljanna? Sai ya ce, "La haula wala quwwata illa billah." Faɗin da bawa zai ya ce ba shi da tsimi, ba shi da dabara, sai daga Allah Maɗaukakin Sarki. Ma'ana, bawa yana miƙa cikakken lamarinsa, yana miƙa shi ga Allah Maɗaukakin Sarki. Babu mai cikakken isa da iyawa sai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yana cewa duk wata iyawa da isa shi ba shi da ita. Kaga cikakken fawwala lamari ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Dama haka Allah Subhanahu wa Ta'ala yake so. Bawa ya nuna gazawarsa gare shi, ya nuna kuma ba mai yi sai shi, ya nuna cewa ba shi da gwani sai Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. To a lokacin shi kuma Allah kishinsa zai motsa, ya ce, "Bawana, sai na kare ka, bawana, sai na cika maka burinka." Ma'ana, ba yadda za a yi bawa ya furta wannan gwalagwalan kalmomi, kalmomi masu tsada da suka fito daga baki na annabta, baki mai tsarki, cewa la haula wala quwwata illa billah, kuma Allah Ta'ala ya ƙyale bawa. Al'imamu Tirmidhi, Allah ya ji kansa da rahma, ya rawaito hadithin Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisin Ibn Hibban ya rawaito shi cikin littafinsa mai inganci, Al-Imam al-Hakim ya rawaito shi ma cikin littafinsa Al-Mustadrak, Mala Albani ya inganta hadisin. Hadisin yana cewa, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, "Subhanallahi subhanallahi al-azim wa bihamdihi. Subhanallahi al-azim wa bihamdihi." Duk wanda ya faɗa, ghurisat lahu nakhlatun fil janna. Za a shuka masa bishiyar dabino a gidan aljanna. Duk wanda ya ce, "Subhanallahi al-azim wa bihamdihi." Tsarki ya tabbata ga Allah mai girma, sannan kirari ma gare shi ya tabbata. Duk wanda ya tabbatar da wannan kalmomi ga Allah Maɗaukakin Sarki, yake faɗar su, yake nanata su, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai shuka masa bishiya a gidan aljanna. Kaga kamar hadisan da suka gabata kenan a baya, yana nuna cewa lallai idan mutum ya so ya ribaci samun bishiya a gidan aljanna da wato dashe da kuma shuke-shuke da lambu, to babu shakka a cikin ambaton Allah ake samun rabauta da wannan. ‘Yan uwa masu albarka, muna dai cikin fa'idojin ambaton Allah Maɗaukakin Sarki. Lallai ambaton Allah Maɗaukakin Sarki yana zamtowa haske da annuri ga wanda yake yinsa tun a nan duniya, kuma yana zamto mai haske da annuri a cikin kabarinsa. A lokacin da babu wani haske sai na Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, lokacin da babu mataimaki sai Allah Subhanahu wa Ta'ala, to a ranar ko a lokacin ambaton Allah Maɗaukakin Sarki yana yin ranarsa. Kamar yadda kuma ranar da bawa zai samu kansa a gaban Ubangiji Maɗaukakin Sarki bayan tashin alkiyama, to shi ma yana zamto mai haske. Ma'ana hasken zikirin ambatan, hasken zikirin Allah Maɗaukakin Sarki yana zamtowa haske ga mai yinsa a nan duniya, da lokacin da yake barzahu, da lokacin da kuma za a tashi alkiyama. Domin Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin Suratul An'am aya ta 122 yana cewa, "Awaman kana maitan fa ahyaynah wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas Kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Yanzu wanda ya kasance da kamar matacce ne, sai muka raya shi, muka sanya masa haske, yake tafiya da shi a cikin mutane. Ma'ana kaga tun a nan duniya kenan muka sanya masa haske yake tafiya da shi. Yanzu wannan ka kwatanta shi ko misalinsa zai daidai da wanda ya kasance dama shi a cikin duhu diɗim yake, duhu duhu akan duhu, ba zai taɓa fita daga ciki ba? Kaga misalin da aka buga na farko, wanda yake a mace, ana nufin mumini wanda ya karɓi imani. Gabanin samun imanin nan nasa, shi ma a cikin rayuwa yake ta duhu. Amma menene ya haskaka zuciyar, ya haskaka ƙwaƙwalwar, ya haskaka aikin da gabansa suke yi? Shine me? Imani da ambatan Allah Maɗaukakin Sarki da tuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shi kuma wanda shi bai rabauta da wannan imanin ba fa, ko da kuwa ya tara duniyan nan, ko da a lissafin mutane ba abin da ya rasa, ko da ana ganin ya samu mulkin da mutane suke hankoro, ko da ya samu dukiyar da mutane suke hankoro, ko da a zahiri a idanmu muna ganin yana jin daɗin da mutane suke hankoro, amma wannan yana cikin duhu, domin babu annuri daga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Ta ina ake samun annurin? Ta hanyar imani kaɗai. Kenan duk wanda ya rasa annurin imani, to ba za ka saman masa annuri ba har abada. Ko da za a zo a cika inda yake da fitilu, to yana cikin duhu diɗin, ƙwaƙwalwarsa za ta kulle, Allah Ta'ala ba zai haskaka ta ba, domin mafi cikakken haske shine hasken da ya haska maka hanyar da za ka sadu ga Allah da Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka alaƙarka da shi ta kyautatu, izamto cewa kana bin gwadaban da ya tsara. Wannan shine haske na haƙiƙa. Amma koma bayan wannan duhu ne, ko da a zahiri ya bayyana ga mutane cewa me, wato haske ne. Kaga kenan haskakar da ake samu daga Allah Subhanahu wa Ta'ala ta hanyar imani, ta hanyar sansa, ta hanyar saninsa, ta hanyar siffofinsa da kuma sunayensa kyawawa, ta hanyar ayyukansa, ta hanyar tuna shi da halarto da shi, da neman taimakonsa, da fawwala lamari gare shi, da miƙawa gare shi, lallai wannan shi yake cika rayuwar bawa da haske. To duk sa'ad da kuma rayuwar bawa ta zamto ta duniya cike take da haske, to wannan zai gadan masa kuma da haske ranar gobe alkiyama a cikin kabarinsa. Domin duk wani aiki na alkhairi da bawa yake, kaga aikin imani, kaga aikin tuna Allah, duka ayyuka ne na gari wanda za su yi wa bawa rana yayin da yake kwance a cikin kabarinsa. Kamar yadda hadisai masu inganci daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam suka tabbatar cewa zai zo, kamar yadda hadithin Bukhari ya tabbata, aikin mumini zai zo ya bishara, ya sallama ga mumini yana kwance a kabarinsa, ya yi masa hira, ya masa albishir cikin ƙanshi da annashuwa da girmamawa. Bawa ya ce, kai kuma wane ne? Ya ce, ai ni ne wannan aikin naka, ni ne wannan zumuncin naka, ai ni ne wannan tausayin naka ga al'umma, ai ni ne wannan taimakon naka, ai ni ne wannan ambatan Allah da kake yi, ai ni ne wannan istighfarin da kake yi, ai ni ne wannan hailalar da kake, ni ne wannan hamdalar da kake yi. Ya ce, ne maka bishara, ayyukan alkhairi ma da sakayya mai sakayya ta ƙwarai tana nan tafi. Haka zai ta samun abin nan. To haka na kuma idan an tashi alkiyama, mutum zai ga sakayyar wannan. Kaga duk wannan ta yaya mutum ya samu? Mutum ya same shi ne sanadiyyar tuna Allah tun a nan duniya. Za mu ga kuma misali na biyu ɗin wanda Allah Ta'ala a cikin ayar ya ce, wanda dama shi a cikin duhu yake, shi ne rafkananne, wanda a cikin duhu yake diɗin, bai ma karɓi imanin ba, don haka ballantana ma ya tuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ba da baya, ya bujire, bai ambaci Allah Maɗaukakin Sarki ba. Don haka lallai dukkanin rabauta, dukkanin tsira, dukkanin samun kuɓuta, dukkanin samun rabauta da falalar Allah Maɗaukakin Sarki, to lallai tana cikin tuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. ‘Yan uwa masu albarka, yana da matuƙar muhimmanci mu tuna Allah Maɗaukakin Sarki domin mu rabauta da wannan annuri, domin za mu ga wannan annurin muna buƙatarsa a cikin wannan rayuwar tamu, wadda ta cika da duhu na saɓon Allah Maɗaukakin Sarki, ta cika da duhu na son zuciya, Ta cika da duhu na zaluncin ɗan adam, ya zalunci kansa, ya zalunci ɗan uwansa, ya zalunci wanda aka bashi amana. Lallai muna buƙatar wannan annuri, domin a irin wannan lokaci da duniyar ta cika da zalunci kashi-kashi, na sama ya zalunci na ƙasa, na ƙasa ya zalunci na sama, kowa ya zalunci kansa, mutum ya zalunci abin da ke tsakaninsa da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wataƙila saboda muhimmancin wannan annurin, za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam idan ya fita zai je masallaci, yana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya annuri ba kawai a wata gaɓa ba guda ɗaya tasa, a'a, ya ambaci gaɓɓai mabambanta, wanda a ƙarshe za mu ga roƙon annuri ne a cikin rayuwar baki ɗaya. Wannan hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, riwayar Sayyidina Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, inda yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance in ya tashi da daddare yana wannan addu'ar, kamar yadda kuma ya tabbata in zai tafi masallaci shi ma yana wannan addu'ar, yana cewa: "Allahumma ja'al fi qalbi nura." Ya Allah, ka sanya annuri a cikin zuciyata. Me yasa ya gabatar da zuciya akan ragowar gaɓɓan? Saboda zuciya ita ce shugabar dukkanin gaɓɓai. Idan ta gyaru, dukkanin gaɓɓai sai su gyaru. Idan ta karkace, ta lalace, dukkanin gaɓɓai sai su karkace, sai su lalace. Don haka ita ce bigire na farko da ake fara kula da shi. Ita ce tushe da bigiren imani da tsoron Allah da khushu'i da tawakkali, duka ita ce bigiransu. Kamar yadda idan ta lalace, to miyagun ɗabi'u ma nan suke fara zama kafin su fito. Riya, yi ba don Allah ba, hassada, ƙyashi, mugunta, duka daga zuciyar suke fara zama, sannan sai su fito, sai su tabbata a cikin aiki. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Allahumma ja'al fi qalbi nura." Ya Allah, sanya annuri a cikin zuciyata. "Wa fi basari nura." Allah, sanya annuri a cikin ganina. Izamto babu abin da zan gani sai abin da ka yadda da shi kake so. "Wa fi sam'i nura." Ya Allah Maɗaukakin Sarki, sanya annuri a cikin jina. Izamto duk abin da ka yadda da shi kake so, shi zan kasa kunne na saurara. Ma'ana sai ya zamto cewa alkhairi kan alkhairi, zuciya ta cika da annuri, gani ya cika da annuri, ji ya cika da annuri. "Wa an yamini nura." Ya Allah, sanya a dama na ka sanya annuri. "Wa an yasari nura." Allah, sanya annuri a haguna. "Wa fauqi nura." Allah, sanya annuri a samana. "Wa tahti nura." Allah, sanya annuri a ƙasana. "Wa amami nura." Allah, sanya annuri a gabana. "Wa khalfi nura." Allah ta'ala, sanya annuri a bayana. "Wa azzim li nura." Allah, ka girmama min annurina. Kaga wannan annurin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake roƙa, ya roƙi Allah ta'ala ya sanya ma rayuwarsa baki ɗaya ta zamto annuri. Kuma haƙiƙa Allah ta'ala ya amsa, rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dukkaninta annuri ce. ‘Yan uwa masu albarka, maganan nan da ake ta annuri, idan muka koma cikin Alƙur'ani mai girma, za mu ga yanayin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muhimmancin wannan annurin. Wanda wannan annurin ya kamata mu neme shi ta wace hanya? Ta hanyar ambatan Allah tun a nan duniya. Cewa ranar gobe alkiyama za a tashi cikin duhu diɗim. Menene zai dinga haska wa mumini? Annurinsa. Shi yasa gaɓoɓin masu sallah, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, za su zo suna annuri. Ta nan ake gane al'ummar manzon Allah. "Inna ummati ya'tuna yawmal qiyamah ghurran muhajjalina min athari alwudu." Sanadiyyar guraben da suke wankewa na alwala, za ka ga suna haske. To shine Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi magana akan wannan annurin, ya ce: "Yawma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim." A ranar alkiyama ne za ka ga annurin muminai maza da mata, za ka ga iya ganinka ta gabansu, ta geffansu gashi nan. Za su dinga addu'a suna cewa: "Rabbana atmim lana nurana." Ya Ubangiji, ka cika mana annurinmu, "waghfir lana", ka yafe mana, "innaka ala kulli shay'in qadir." Kai ne mai cikakken iko akan komai. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, a wannan rana ne wanda bai tsururci annuri ba, wanda bai tanada annuri ba ta hanyar tuna Allah Maɗaukakin Sarki, rana zai yi da na sani.
Za ka ji munafukai suna cewa da kafirai suna cewa, "Unzuruna naqtabis min nurikum." Suna cewa muminai, ku jira mu mana ko ma ɗosana daga haskenku. Sai a ce musu, ku koma baya ku nemo haskenku kunya da shi. Qila irji'u wara'akum faltamisu nura. To daga nan ne fa da sun juya garin neman haske ba za su same shi ba, tunda ba su ajiye ba, ba su tanada ba, sai a buga katanga tsakaninsu da tsakanin muminai. Allah ta'ala ya kiyashe mu. Da haka ‘yan uwa masu albarka, yana da matuƙar muhimmanci lalle mu tsururci, mu tanadi wannan annuri da muka yi bayani a kai ta hanyar yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, ta hanyar tuna shi da halarto da shi a cikin dukkanin al'amuranmu. ‘Yan uwa masu albarka, daga cikin fa'idar da ambatan Allah maɗaukakin sarki da tuna shi yake haifarwa da bayi shine yana janyowa Allah ta'ala, Ubangiji mai ɗaukaka mai daraja, ya dinga yi wa bawa salati, ya dinga yadda da bawa idan yana tuna shi, kuma yana janyowa mala'iku su ma su yi wa bawa salati, shine su dinga mai istighfari, suna neman Allah ya yafe mai kurakuransa. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce, ya ayyuhallazina amanu udhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima. Bayan ya ambaci, ya ku wanda suka yi imani, ku ambaci Allah ta'ala ambato mai yawa, ba a iyakance ba, ma'ana iya iyawarka sai inda ƙarfinka ya ƙare. Sannan ku tsarkake Allah maɗaukakin sarki, babu safiya babu maraice. Allah ta'ala shine wanda yake muku salati. Menene zai janyo Allah ta'ala ya muku salati? Ɗabi'un da aka ambata gabanin wannan labarin shine ambatan Allah da yawa, da kuma tsarkake shi, da ɗayanta shi, da barrantar da shi daga dukkanin abin da yake tawaya ne ko na ƙasu. Shine zai janyo Allah ta'ala ya maka salati. Ya ce ba Allah ba shi kaɗai, a'a, da mala'ikunsa. Mun san mala'iku kuma ba sa yin komai sai ɗa'a. Don haka in dai har Allah ya maka salati, mala'iku suka yi maka salati, to ka zama waliyin Allah. Allah ya yarda da kai, ka tsere sa'a, ka samu matsayin da dukiya ba ta iya siyansa. ‘Yan uwa masu albarka, lallai ambatan Allah maɗaukakin sarki da tuna shi, to yana janyowa alaƙar Allah da bawa ta yauƙaƙa, a samu danƙon zumunci, Allah ya gasgata bawa a cikin duk abin da ya nufa, saboda Allah ya san cewa ko da yaushe kana tuna shi, kana ambatansa. Domin ai mai tuna Allah yana ƙoƙarin ya tuna shi ne ta hanyar mai siffofinsa da kuma sunayensa kyawawa da kuma ayyukansa ko? To don haka a cikin tuna Allah, lallai Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma yana sakankancewa da bawansa kuma ya gasgata shi a cikin dukkanin abin da wato bawa ya sa a gaba. Zan karanta mana a hadithin Ibn Majah da kuma al'imamu Tirmidhi da Ibn Hibban da Al-Hakim cikin Al-Mustadrak, wanda suka rawaito daga Abu Huraira da Abu Sa'idin al-Khudri. Da Abu Huraira da Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya yarda da su, suna cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, idan bawa ya ce la ilaha illallah wallahu akbar, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, sadaqa abdi, bawana ya yi gaskiya. Ma'ana lallai wannan kalmomi guda biyu da ya faɗa cewa ba wanda ya cancanta a bautata mai da gaskiya sai ni, kuma ni ne mafi girma, haka lamarin, haka zancen yake, bawana ya yi gaskiya. Sai ya ce la ilaha illa ana wa ana akbar, ya ce ba wanda ya cancanta a bautata mai sai ni, kuma ni ne na fi komai girma. Duk girman mai girma Allah ya fi shi girma. Ka suranta duk abin da za ka suranta da girmansa, to Allah sama yake da shi subhanahu wa ta'ala. Ya ce idan kuma bawa ya ce la ilaha illallah wahda, sai Allah ta'ala ya ce sadaka abdi, Sai ya ce bawana ya yi gaskiya. La ilaha illa ana wahdi. Sai ya ce ba wanda ya cancanta a bautata masa sai ni, ni kaɗai tilo. Idan kuma bawa ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, sai Allah ta'ala ya ce sadaqa abdi, bawana ya yi gaskiya. La ilaha illa ana wahdi, la ilaha illa ana la sharika li. Ce e lallai ba wanda ya cancanta a bautata mai da gaskiya sai ni kaɗai, kuma ba ni da abokin tarayya. Idan bawa ya ce la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, sai Allah ya ce sadaqa abdi, bawana ya yi gaskiya. La ilaha illa ana liyal mulku wa liyal hamdu. Lallai yabo da kirari da mulki duka nawa ne. Idan bawa ya ce la ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah, sai Allah ta'ala ya ce sadaqa abdi, bawa na yayi gaskiya. La ilaha illa ana wala haula wala quwwata illa bi. Ka kalli a gaɓoɓi na wannan hadisi yadda Allah ta'ala yake gasgata bawa. Daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya azurta shi amfani da wannan addu'o'i da na faɗa, to wuta ba za ta taɓa shi ba. Ma'ana sakayyar Allah ya gasgata bawa shine zai haramta wuta ta taɓa jikin bawa. Allahu akbar. ‘Yan uwa, irin wannan kaɓaki, irin wannan falala, yaya za mu sakaci mu bari ta kubce mana? Lalle wannan falala da daraja falala ce wadda a ‘yan mintuna ko ƙasa da minti 1 za ka iya rabauta da ita. To amma shaiɗan tunda baya so ka rabauta, sai ya zo maka da wani abun, sai ya kawar da tunaninka, ya ce maka a'a, falalar ba a nan take ba, a wancan ne in ka tafi za ka samu. Shikenan kuma mutum ya tafi cikin lalibe, cikin duhu, ƙarshe sai ya saki reshe, sai ya kama ganye. Allah ta'ala ya kiyashe mu. ‘Yan uwa masu albarka, daga cikin falala da fa'idojin da ake rabauta da su sanadiyar ambatan Allah Maɗaukakin Sarki shine Allah ta'ala yana barrantar da bawa daga munafunci. Ba yadda za a yi ka riƙe ambatan Allah, ka dinga tuna Allah, ka mai da shi shine aikinka babu dare ba rana, kuma Allah ta'ala ya rubuta ka cikin munafukai, ko ya bakka ka dinga aikata ayyuka irin na munafukai. Babu shakka idan har ka riƙe ambatan Allah Maɗaukakin Sarki, to Allah ta'ala zai sanya ka zamto wato ya tabbatar maka da imani. Domin za mu ga cewa Allah Maɗaukakin Sarki da ya siffanta munafukai a cikin Alƙur'ani mai girma, ya siffanta su da ƙarancin ambatan Allah. Ya ce wala yadhkuruna Allah illa qalila. Ba sa tuna Allah Maɗaukakin Sarki, ba sa ambatan shi sai ‘yan ƙalilan. ‘Yan uwa masu albarka, da wannan ‘yan kalmomi nake rufewa, nake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon rabauta da falala tasa, ya ba mu ikon rabauta da tuna shi a cikin dukkanin lamurranmu. Insha Allahu ta'ala sai a haɗuwa ta gaba kuma za mu ɗora inda muka tsaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.